Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad, ni ce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da malamin namu, Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke ƙaramar hukumar Ungogo a cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Ya, barkamu da zuwa.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Na Allah malam, ina da tambaya, ita ce ban san ina da ciki ba, na sha magani saboda lokacin al'ada ta ya haura da kwana 2, sai jiya ya fita, sai jini ya fita a jikina, sai na je asibiti, sai likitoci suka ce ina da ciki ɗan wata 3 amma ya zube, menene hukuncin?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wannan abu ne wanda ya faru tun da kin tabbatar da cewa rashin sani ne. Ubangiji ta'ala baya kama mutum da laifi na abin da ya aikata bai sani ba. Idan ka aikata wani abu na laifi wanda haramun ne kuma baka sani ba, to Allah ba zai kama shi a kansa ba. Allah maɗaukakin sarki na ce, rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kada ka kama mu da laifi akan abin da muka manta ko kuma wato ainihin muka kuskure muka yi shi ba da kan bisa ka'ida ba. Don haka wannan Allah maɗaukacin sarki ba zai kama ki da laifi akan zubar da ciki ba, sai dai in kina sane. In kina sane to wannan kina sane, amma tunda kin ce baki sani ba, to yana nan a baki sani din ba. Saboda haka babu wani laifi a kanki insha Allah. Da fatan Allah ya kiyaye abin da zai faru gaba.
Assalamu alaikum malam, ni ɗan Nijar ne, yanzu ina Senegal. Idan zan kwanta barci ina yin istighfari, salatin annabi da kuma hailala. Amma idan na farka daga bacci har sai in ga maniyyi ya fito min daga jikina, menene fassarar wannan mafarkin?
To ai baka faɗi wani mafarki da kace kayi ba. Abinda kawai ka nuna shine kana yin salatin annabi, kana hailala, ka kwanta bacci, kuma in ka farka sai ka ga mani a jikinka. Ganin mani a jikinka ba shi da alaka da wancan salati da ka yi ko kuma wannan hailala. Wannan wani abu ne daban, wancan kuma wani abu ne daban. Da haka mafarkinka ba shi da wata fassara da za a ce yana da buƙatar fassara. Yanzu hukuncin da yake kanka kawai, tunda ka ga mani ya fita daga jikinka, za ka je kai wanka kamar yadda shari'a ta tsara na wankan janaba. Za ka je kai wanka na janaba kawai, shine abin da ake buƙata a gurinka. Wankan janaba yana da hanyoyi kamar guda uku. Hanya ta farko ita ce hanya da tafi tsawo. Mutum ya shiga ban ɗaki zai yi arwalla, bayan ya yi ɗahara ya yi arwalla, ya wanke rabin jikinsa na dama, ya wanke rabin jikinsa na hagu, ya bar ƙafarsa sai ya gama wanka. Daga baya sai ya zo ya wanke ƙafarsa a cikin banɗaki ko in ya fito daga waje. Hanya ta biyu kuma shine mutum ya je ya ɗahara, wato ainihin ya zuba ruwa ya wanke jikinsa dama, ya wanke jikinsa hagu. Hanya ta uku shine mutum ya shiga ya ɗahara, ya zuba ruwa a jikinsa gaba ɗaya, ko ina da ko ina ya wanke jikinsa ba tare da ya tsaya ya raba nan da nan ba. So da haka in kai wannan kawai shikenan abin da ya tafi. Amma mafarki ba kai wani mafarkin da za a fassara ma ba, da kawai dan ka farka ka gama ni wannan wanka ne kawai a kanka. Muna fata Allah ya mana jagora.
Assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta malam. Ya sallar wanda ya yi jam'i da matarsa ya ƙi zuwa masallaci?
To ya danganta da dalilin da ya sa ya jam'i da shi da matarsa ya ƙi zuwa masallaci. Idan inda yake sallah ya farka misali da asuba sai ya ji kawai sun yi sallama a masallaci tunda akwai sufika, sai ya tsaya ya sallah a gida suka yi jam'i da matarsa, babu wani abu. Idan kuma ya zama shi al'adarsa kawai baya zuwa masallaci sai dai ya zauna a gida ya jam'i da matarsa, to wannan kuskure ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce, hadisi na Imam Bukhari, Imam Muslim da kuma Imam Imamu Malik ya kawo cikin Muwaɗɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, na so lokacin sallah idan ya yi in sa a kira sallah, in sa wani kuma a fara jam'i. Idan aka fara sallar jam'i, ni kuma na tafi gidajen mutanen da na san ba su zo sallar jam'i ba. Na kira sunanka na ji kana gida, kawai in sa a ƙona gidan naka, kunnawa gidan ka wuta. To wannan yana nuna muhimmancin sallar jam'i. Allah ya ce warka umma arraki'ina, ku yi sallah tare da waɗanda suke sallah, ma'ana ku yi ruku'u da masu ruku'u. Saboda haka mutum ya je masallaci ya sallar jam'i, wannan lallai abu ne da ake buƙatarsa a shari'a. Amma inda wani uzuri na ba lokaci, yanayi ya kawo an yi sallama, wani dalili ya jawo ka yi sallah a gida, shikenan. Amma kar ya zama al'adar ka shine ka riƙa yin sallah da matarka a gida. Manzo Allah yana da mata kuma baya yin sallah a gida da shi da matarsa, fitowa yake ana sallar jam'i da shi kowace sallah. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da iyalai matattakinsu, amma fitowa suke yi masallaci su zo su yi sallah. Har hadisi ya tabbata wani ma makaho ne ya zo ya sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya Rasulullahi, gani ba na gani kuma ga hanya, idan an yi ruwa akwai caɓi akwai kuma ƙwari na ƙasa, a bani dama rinƙa yin sallata a gida in rinƙa yin jam'i na. Manzo Allah ya ce je kai sallarka. Bayan ya tafi kuma daga baya manzo Allah ya masa magana, ya ce in an kira sallah kana ji? Ya ce ina jin kiran sallah. Ya ce to ka zo masallaci. So da haka wannan yana nuna ashe mutum ba zai zauna a gida ya ce zai riƙa yin jam'i da matarsa ba. Idan aka ba da ƙofar kowa ya je gida ya jam'i da matarsa, to an aɗɗala masallatai. Daga nan kuma masallaci ya daina, ba wanda zai zo masallaci, dan duk masu zuwa masallacin kusan kowa yana da mata, sai zauna a gidansa ya sallah. So da haka an gina masallatai ne dan a zo. Shi yasa ma a cikin kiran sallah kake ji ana cewa hayya ala sala, ma'ana a taho zuwa sallah, a taho zuwa sallah. Kun ga wannan ya nuna kenan a bar abin da ake a taho masallaci. Hayya alal fala, ana cewa a taho zuwa ga babban rabo. So da haka ka taho a zo a yi sallah a masallaci tare da shauran al'umma, wannan shine abin da ake buƙata. Har a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ga wasu bayan Allah an yi sallah suna zaune a gefe ɗaya, ya ce a kira waɗancan, aka kira su, kirjinsu yana bugawa, ya ce a ya ba ku yi sallah ba, muna sallah kuna gefe ɗaya. Suka ce ai mu mun yi sallah a gida kafin mu zo masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, idza sallaitum fi rihalikum, idan kuka yi sallah a gidajenku, fatu masjida, kuka zo masallaci kuka tarar da liman yana sallah, to ku yi sallah tare da liman, waccan sallah ta ku sai ta zama lafila ce. So da haka wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa lallai mutum ya zo masallaci a yi sallah da shi. Abinda Allah ya gaya mana game da sallah a sallar Juma'a cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati, sai ce fas'au ila zikrillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, in aka kira sallah ranar Juma'a to ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Kaga ba a ce ku zauna a gida ku yi sallah da ku da matanku ba. Saboda haka lallai wannan tsarin da kai idan ɗauka kai yau da gobe haka kake yi to kuskure ne. In kuma rana ɗaya ne ko wani dalili ne yasa aka yi, to wannan babu wata matsala. Allah ya mana jagora. Domin jam'i mutum biyu ma jam'i ne, al-isnani jam'in, haka ba haka za qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum biyu ma an suka yi sallah jam'i ne. To amma ba ya zama al'ada kuma a addala masallaci a dawo cikin gida kowa yana sallah da matarsa ba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV. Za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku akan lamba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika.
Dukkanin bayanan da kuke buƙata, kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka, yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Tambaya ta gaba tana cewa, Assalamu alaikum malam. Zan iya karanta surorin karya sihiri a waya kuma in tofa a ruwa wani ya sha alhalin ina al'ada?
To wannan abu ne, matsala ce kilafiya a wajen malamai waɗanda suka bibiyi dukkan nassoshin da suka zo akan wannan. Mace mai al'ada za ta iya karanta ayoyi na ƙur'ani ko ba za ta iya karanta ba? Abin da ya fi dai rajihi shine za ta iya karanta ayoyi na ƙur'ani, musamman ayoyi da suke da alaƙa da neman tsari. To kaga ayoyin karya sihiri duka neman tsari ne, saboda haka za ki iya karanta ayoyin. To amma yadda kika ce zan iya karanta ayoyin a waya, to ke za ki karanta wa wayar ta ɗauka, wayar ta karanta, ko kuma a'a daga wayar za ki riƙa ji ke ma kina karantawa? To shine ban fahimci abin da take nufi.
A ruwa za ta ringa, a waya za ta ji sai ta tofa a ruwa sai ta ba wani ya sha.
To wai to ai kaga ba ita za ta karanta ba kenan. Idan a waya ta ji, kaga ba ita ta karanta ba, to ta ji daga waya ita kuma ta tofa a ruwa. Waya ba za ta iya tofa ba, ita in ta ji ita kuma sai ta tofa a ruwa. To aikin ya ɗan zama daban-daban. Kamata ya kai da ka karanta, ai tofawa da ake ba yawon ake nema ba, lumfashin karatun ake nema. Saboda haka kamata ya in ta ji a waya, to sai ta kashe wayar, sai ta nanata da bakinta, sai ta tofa a ruwan. Idan ma ba za ta tofa ba, dole sai kin tofa ba, za ki iya sa wato ruwan kusa da bakinki kina karantawa, lumfashinki yana taɓa ruwan. Abin da ake so lumfashin karatun Alƙur'anin ya zama yana taɓa ruwan, shine babban buƙatar da ake so. Idan kuma ya zama tofawar kika yi, babu wani abu a ciki. Amma dai in dai za ki hakan, to ki kunna a wayar in baki haddace ba. In ya karanta aya ɗaya sai ki karanta ki tofa, in ya karanta aya ɗaya sai ki karanta ki tofa. To idan kika yi haka, to yayi daidai abin da ya kamata. Amma waya ta karanta a gefe ɗaya, ke kuma kina gefe sai ki tofa, to ai waya ba ta yi aikin da ya kamata a yi ba. Wannan na ga shine abin da ya kamata ki yi ƙoƙari ki haddace in dai har kina son ki riƙa tofi ɗin nan a cikin ruwa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, mijina ne baya ciyar da ni kuma baya min wasu buƙatu na rayuwa kamar su asibiti, sutura da sauransu. Malam, na yi mai magana har na gaji kuma yana da hanya shi kuma yana da abin da zai ringa ciyar da ni, shine nake tambaya yanzu idan na bijirewa zaman aurenmu malam Allah zai kama ni da laifi?
To ba bijirewa zaman auren zaki ba malama, tunda Allah ya kaddara haka ta faru, mijinki yana da abun hannu kuma baya ciyar da ke yadda ya kamata, baya miki duk bukatun da ya kamata ya miki, to manya za a sa a gaba. Yana da waliyai waɗanda lokacin da za a aura miki shi sai da aka zo da su aka danka auren a hannunsu, aka gaya musu duk haƙoƙin da ya kamata wato ainihin su bi. To saboda haka su za a samu a zauna da su, to ki gaya musu cewa ga abin da yake, ga abin da yake, sai su tattauna da shi, sai su ja hankalinsa, sai a ga ya dawo kan abin da yake daidai. Idan wannan ta ci tura, misali mu a nan jihar Kano alhamdulillahi muna da hukuma ta Hizba. In a nan jihar Kano kike, to sai ki je ki sanar da hukumar Hizba ko ta jiha ko kuma ta local government da mafi kusa da ke, inda ofishin da ya fi kusa da ke, ki ce ga halin da muke da mijina, amma ba tashin hankali nake nema ba, ina son a kirawo shi malamai su yi masa bayani, su gaya masa irin haƙoƙin da yake kansa, domin yana daga cikin haƙƙin mace a kan mijinta shine an ya ta'amaha idza da'ima, ya ciyar da ita idan ya ci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙƙi ne akan mace, akan miji Ya ciyar da matarsa duk lokacin da ya samu, in ya samu. Allah yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kowa ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya bashi. Wanda Allah ya kaddara samun sa kalilan ne, to ya ciyar dai gwargwadon abin da Allah ya bashi. To tunda Allah ya ce ka ciyar, to ciyarwa za ka yi. Saboda haka yana daga cikin wajibi ta zauna a gida, ka ciyar da ita, ka bata abinci, amma ka ƙi bata saboda kana ganin ka riga ka aure ta, kun haihu, ka riga ka ɗaure ta, ba wani da ba ta da ba za ta iya canza ka ba. Wannan zalunci ne. Amma kai haƙuri ku zauna da kai da ita, kuma ka ciyar da ita, shine abin da yake daidai. Ina ganin wannan shine abin da ya kamata ki bi, hanyoyin da za a zauna lafiya. In kuma a guraren da babu hizba ne, kin bi ta kan waliyai bisi ba, to akwai masu gari, akwai mai unguwa, akwai dagaci, akwai hakimi ko abin da ya kama da haka, ko kuma wasu garuruwan da suke da council, Islamic council ɗin nan, Muslim council kai, a je a same su a ce to ga mijina, ga halin da muke ciki, amma ba wata fitina nake nema, so nake a ja hankalinsa don mu ci gaba da zama lafiya lau. To su ne hanyoyin da zaki ba bijire masa zaki lokaci ɗaya ba, bayan ba abu wa'annan matakan da ya kamata a bi ba. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ina da tambaya, wai shin mutum zai iya saka karatun Alkur'ani a memorinsa kuma ya shiga banɗaki?
To sa karatun Alƙur'ani a memory ya danganta. Shin yana cikin memorin an yi fileyin yana karatu, aka shiga ban ɗakin ana jin muryar karatun a ciki, ko kuma a'a yana cikin memory yana waya ka shiga da ban ɗaki da wayarka? Idan yana memory ne ka shiga ban ɗaki da shi a waya ko kuma memorin a hannu, wannan babu wata matsala don ƙur'anin ba a ganin sa. Haka ƙur'ani yana da alfarma ne ta shiga ban ɗaki ko rashin shiga gurin da yake mara tsarki da shi yayin da yake gashi ana ganin sa ƙarara. Amma yana cikin wata na'ura ta talbijin ko ta bidiyo ko ta plate ko ta waya ko memory ko wata na'ura cikin na'urori wadda sai an haɗa da wata wuta sannan za a ji muryar ta fita, wannan babu wata alfarma da za a kula da ita ta wajen shiga da na'urar banɗaki. Sai dai kuma akwai alfarmar sauti, ba za a shiga banɗaki a rinƙa rera karatun sautin yana tashi daga ciki ba. In kuma kawai a cikin wannan na'ura yake, babu wani abu. So da haka duk ma dai wanda take nufi ko yake nufi mai tambayar, ina ganin dai ɗayan biyun nan ba zai wuce ba, ko dai karatun ko kuma a ƙur'anin da aka sa a cikin memory ɗin. Kowane daga ciki na yi bayani gwargwadon abin da na sani. Allah ya mana muwafaka akan wannan. Na'am.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi a wannan rana, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayanku akan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai yan uwa abokan aiki wanda suka sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Ɗahir Muhammad, Ahmad Sulaiman. Ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.